Ba. Ya gurfana da yi, gurfana da yi, ba ni ba ita ne a wannan ba. Gurfana da yi kowa gurfana, amma duka.
Autan Mamman bai daina bugu.
Ya fi ni wayo. To ina ganin Allah ya soya da mu Alasan ko ban bige ba, ba zan sa ran yanzu Alasan ya bige ni ba. Magana gaskiya ba. Ko ya tashi diro ko kowa ya ci wani.
Kamar
Amma yanzu nan gaskiya, yanzu nan dai halin gara kenan, yanzu ba zan sa Alasan ina sai dai Allah ya kawo.
Bahago, Kamar bayanin da ake yi na cewa a da kana jin tsoron shi. Bahago, ka ce mai gidan dambe Argungu bai son ka. Mina na ya nuna ma na rashin so?
Mai gidan damben Argungu. In muna zaune da kai lami lafiya. In muna zaune da mu da kai lami lafiya, a kawo sara na wurinka, a kawo suka na wurinka. Da abin da ni Da abin da ban yi ba, sai a ce maka na yi.
Da wanda baka yi ba.
Kai kuma ba za ka tunkare ni ba. A matsayina ni yaron ka nake, ina a gidan damben ka, ni mai buga ma dambe ne, duk abin da ka yi mini daidai ne.
Gaskiya ne.
Saboda ina gidan damben ka, kai na aje ni. In ba dambe ake ba, ba zan zauna ba. Duk inda ba a dambe ba za ka ganni ba. Ba za ka ganni ba. Kai mai gidan dambe ka neme ni na zo, an ce ma na yi abin da ba daidai ba, ko an ce ma na yi magana wadda a gaya ma ta ɓanna ma rai, za ka zo ka tunkare, za ka zo ka ci mini.
Gaskiya ne.
Yawwa, za mu zo mu zauna mu yi magana. Ba sai ka zo ba, in kira waya na kai duk inda kake Alhaji za ni je. Ko ba shi an magana ba? Za a ce Alhaji Bahagon Tabara ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wallahi ɗauka zai yi. Kai wallahi gaba wadda Alhaji ya da ni a cikin garin Argungu, Alhaji Arge, wallahi ban san iyakata ba. Wata rana har shiri ya shiga mota zai je police station, ya kira ni can ya bada kalifu na.
Wai ya kai ka.
Eh mana, lafiya lau, wallahi zai iya ganin rashi, wallahi zai iya.
To da kai lahimi.
Ni ya sa abin da ke mishi.
A kai a Bahago. Kai ma sai dai za ka ɓoye laihinka, amma ba shi yiwuwa in dai har ka ji an ce mutum za a kai shi ya ɓoye shi, to ba a rasa laihin da yi kawai dai sai dai kai za ka ɓoye laihin
Ba haka ba. Ba lahi ne ba. Ka san ni a harkar nan, a harkar ba ta yanzu, a harkar ba ta da ɓoyo. Ni duk abin da aka yi ba a yi daidai ba, ni wallahi faɗi nake.
Za ka kware.
A wallahi ni dan tarka ne. Wallahi duk abin da an kai ba a kyauta ba, ko a gaban waye, wallahi za na faɗa.
Ba ka ɓoyewa.
Wallahi ba na ɓoyewa. To wasu lokuta in ni magana, aka je magana da ni ba za a gaya mishi ba, za a canza magana a ce ga abin ne, ga wannan ce, ga wannan ce, wallahi kuma ba hakan nace ba. Yawwa, yana hushi da ni, mutane yan kallo su duka suna cewa babu yana cewa na'am Alhaji ka kiyaye da shi, Alhaji mai gidan dambe ne shi ya kawo ku, amma Alhaji Alge baya son ka, ka kiyaye da Alhaji Alge. In ce ba komai, ba komai. Kai wallahi social media.
Ko kila ko gurma dan kuna suke kawo wannan magana suna cewa kai hankali da Alhaji, ba son ka yake yi ba.
Wallahi ba gurma.
Ta yaya za a yi wanda ya kawo gidan dambe ya nuna ɓangaranci? Wanda ya kawo gidan dambe yana ganin kamar kowa nashi ne.
Wallahi ba. To wallahi ya nuna shi. Wallahi ba gurma ne ba, yan dambe ne ba. Wallahi shi ba irin kowa ne fa. Wanda yake so ko za a mutu za a rayu shi yake so. Ba shi da gidan damben shi ba. To shi da gidan damben shi ya nuna mana babbanci. Ya nuna mana babbanci. Dama ai ina son kai ka san abin da ya faru a tsakanin damben mu da mu, a tsakanin damben mu. Gurmaɗa wai Jamus mun bige, kudu mun bige.
Na gani.
Da ta kai ta kawo na ta harasa ta kyauta a gun Alhaji Algi.
Wanda yake ba su a
Eh, wanda ake ce na ɗaya wai, na ɗaya mota, na biyu mashin, na uku mashin koko ₦500,000. To na rasa ni ta kyauta rasawa ni.
Wai kana nan baba ka ta
Wallahi ni ta kyauta rasawa ni kai.
Bahago.
A harkar nan mun gode ma Allah kuma mun gode ma jama'a da suka shigo a harkar nan.
Bahago, kafin mu kai ɓangaren kyaututtuka da aka basuwa, muna akan abin da ya sa da kai da Dogon Dogo kawunan ku sun haƙi haɗuwa, inda ake ganin kamar kun tauka abin kunya a ɓangaren ku na Gurma da yanda an ka san ku ana ganin kamar kun hi Jamus haɗin kai, inda ake ganin Jamus kamar ta rabu biyu, kudu kun yi su haɗin kai, inda aka ganin kamar ta rabu biyu, ana ganin Gurma da har yau har gobe ɗaya ce, ana ganin kuma shugaban ku Alhaji Hayya kashi an kare, inda ake ganin misali ko da bai kira ku ko ta waya ya kira ya ci ga abin da yake son yake cewa Taɓara ka jaye ma Dogon Dogo, za ka jaye, in kuma ya ce Dogon Dogo ka jaye ma Taɓara, zai jaye. Mina na yasa lokacin nan kuka kasa sulhantar da kanku har ya kai ku ga cewa sai kun ɗaura hannu, Dogon Dogo ya ɗaure ka ɗaure, har kuka je kuka yi da ni? Mina na ya sa ba ku fahimci junan ku?
Yawwa, dama ana so kai wannan tambayar social media.
Abinda a mafarin wannan abun da mu da Dogon Dogo muka buga dambe, ganin muka yi da mu da Dogon Dogo, in ba mu buga dambe tsakanin mu da mu da Dogon Dogo ba, ba za mu samu kyautar mu ba. Ko da zan dama wannan magana, ba za mu samu kyautar mu ba saboda da mu da Dogon Dogo.
Ai misali kai Bahago, a lokacin da za ku buga dambe da Dogon Dogo, lokacin nan shi Bahagon Jamilun Bangi ai ya je final direct, ko ba haka ba?
Eh, dambe guda ba.
Ya je final direct.
Eh.
Sannan kaga a wannan lokacin idan ka ce ka jaye ma Dogon Dogo, kaga Dogon Dogo ya hito final. Idan ya fito final, zai je ya buga dambe da shi da Bahagon Jamilun Bangi.
Bahagon Jamilun Bangi.
A can idan Allah ya ba Dogon Dogo nasara ya bige Bahagon Jamilun Bangi, kaga Dogon Dogo shi za a ba kyautan mota na farko kenan. Na biyu za a ba Bahagon Jamilun Bangi kyautan na biyu. Kai kuma sai a baka na uku. Ko ba haka ba? A ka'ida kenan. To na ake ganin ai bai kamata a ce kun buga dambe ba, kamata ya a ce kun sulhantar da kanku sabanin damben da kun ka buga.
Da mu da Dogon Dogo da muka zo muka zauna muka wannan magana, na ce Dogon Dogo ce na'am. Na ce kai mai ɗaɗɗaya, kai mai gidana ne a halin dambe na yanzu, kai mai gidana ne. Kuma kai ka fi ni fita, kuma duniya ta sanin ka.
Gaskiya.
Zan bari Dogon Dogo ya je buga dambe. Ka sa abin da mai gidan dambe na ce Alhaji Alge cewa sai mun buga dambe tsakanin mu. Kai ka mai da magana yan wasa kenan. Mai gidan dambe Alhaji Alge cewa sai mun buga dambe da mu da Dogon Dogo. Ni ce na janye na ba mai je ya buga fara din. In Allah ya kaddare mu ne mu ne, in ma mun fara kuma ba komai. Ya ce a'a.
Sai an yi.
Da mu Dogon Dogo dole sai mu yi dambe, buƙatar shi da a yadda ni.
A ka'idar dambe a kowane wuri ana neman sulhu idan ta riga ta kasance dambe ta haɗa gida da gida, a ce wani zai jaye ma wani, ko ba haka ba? Sannan ko ba gida da gida ba ne, in dai akwai mutunci, so da yawa wani yana jaye ma wani domin a je a buga dambe a tunkari abin da ake son, nasarar da ake son a cimma. Shi mai gidan damben nan, kana ganin a shi cewa sai an yi damben nan shine hujjar ka na cewa ba ya son ka, ko kuma akwai wata hujja?
Cewa ya yi damban nan ba ƙila wa ƙala sai a yi damban nan. In ko da muru Dogon Dogo, shi ne kan shi yake faɗa mai gidan damban fa. Ya ce da muru Dogon Dogo in dai hawa buga dambe ba kowa ya gani. To Bahagon Awar da na bige wallahi sai ya dawo. Ya ce Bahagon Awar da na bige wallahi sai ya dawo, ba za a haɗe ba. Ko can ko shaƙe ko Dogon Cisko a ji a ɗauko guda. Amma wallahi in dai ba mu buga dambe da mu Dogon Dogo ba, to wallahi sai an jawo Bahagon Aure ya dawo a harkar nan. Wai sai an jawo Bahagon Aure ya dawo a abin nan. Na ce Dogon Dogo ce na'am. Na ce ka sa abin da an ce a'a. Na ce mu buga dambe, mu kira manya. Muka kira Alhaji Yahaya yadda ka faɗa haka. Muka kira Alhaji Yahaya, muka bahi shawara. Muka kira kuma, ya kira kuma supporter irin nahi suka ba shawara. Ni ma akwai irin wanda nake kira duk da ɗin bai haita ba. Akwai wanda nake kira Wanda sani suna dan ba mu shawara, ce ayi haƙuri mu buga dambe mu Dogon Dogo.
Wanda ka sani.
Dambe da za mu buga da mu Dogon Dogo. Tun da an rantse da sai mun buga dambe sannan muke samun ta mu kyauta. Ayi haƙuri mu buga dambe. Turmi na ɗaya za mu buga dambe da mu Dogon Dogo. Turmi na biyu, Dogon Dogo ka bige ni sosai za ni faɗi gangan. Eh, ni na faɗa. Ni ce Dogon Dogo za mu yi turmi na ɗaya dambe aka raba aka sha ruwa, in muka dawo turmi na biyu zan kawo baki ka sha, ka bige ni sosai. Da muka turmi ɗaya aka raba muka dawo turmi na biyu, Dogon Dogo ya bige ni, abin da kwa gani Dogon Dogo ya bige ni. Ni faɗi, sai da aka yi ta mai gidan dambe, sai da aka yi ta dare ya mai gidan dambe ya ce, mai gidan dambe Alhaji Ali ya ce damben wasa ne ba damben ƙwarai ne ba, a je a duba a wayoyi, a je a duba a wayoyi ba, har da haka kwamfuta ce a je a duba, wallahi ba damben ƙwarai ne, damben wasa ne. Da ka rawo a dambe ba damben ƙwarai ne ba.
Ni Bahago mun yi magana da ainihin shi Alhaji Alge, inda nake cewa Alhaji Alge, kana labarin damben da an kai gidanka, duniya ta ɗauka cewa ba dambe an kai ba, keji an kai. Ya ansa cewa eh, lallai ba dambe an kai ba, keji an kai. Ya ce wannan damben naku ba dambe ba ne. Wannan hira mun sai saurare ta, ya shiga cikin wannan channel namu zai saurari wannan hira. To yanzu kai Bahago, a yanda ya ce, kai ka yarda da cewa dambe kun kai, ko kuma ka yarda da magana da mutane ke wani na cewa keja kun kai ba dambe kun kai ba?
A'a. Dambe muka yi.
Ba keja ta ba?
Ba keja muka bai mu Dogon Dogo. Ni ce dambe za mu yi Dogon Dogo tun da ya ce sai mun yi, sai mun yi dambe za mu yi. Ka ɗauke da su sai an gwada mu samu kyautar mu. Ni na faɗa.
Yanzu kana Misali, yanzu kana ganin dukan da Dogon Dogo ya yi ma ita ta saka faɗi, ko kuma dai a'a kawai dai da ya kawo duka kawai sai ka zame?
Ina duka ce.
Duka ta sa na faɗi, ba wai ka ce wai na zame ba ko a ya dan mangare na je a na samu na sun koyi. Duka ce ta sa na faɗi. Yawwa, mun tsara ayyukan mu. Mun tsara ayyukan mu dan kawai mu hitar da haƙƙin mu.
Yanzu kana ganin idan damben gida da gida na za a yi, idan baka riga ka tsara ba, kana ganin a daidai wannan ƙwararren lokaci da dukkan kai da dogon dogo haka kai ƙasa, kana ganin dogon dogo yana iya kai ka ƙasa daidai wannan ƙwararren lokaci? Eh. Eh mana. Na sani misali, na san misali in wani dambe ne za a haɗawa wanda kila za a iya cewa ga mota an ajiye ko miliyan 1 da kai da shi.
Kai kuma. To. Eh.
Na san a wannan ƙwararren lokaci ba za ka bari dogon dogo ya kai ka ƙasa ba cikin wannan ƙwararren lokaci.
To ko damben gurma to ko damben gurma da gurmaɗa.
Ba ni ma tunanin dogon dogo zai iya bige ka.
Ko damben gurma da gurmaɗa mu da dogon dogo an haɗa muka ƙi. Can ƙarin ɗakin gari barbarojin kwara. An haɗa mu da mu dogon dogo muka ce ina ba za mu yi ba.
To saboda me?
Saboda kawai haka ɗin ba za mu yi ba. Mutunci kawai dai.
Kuma amma dai kuma kuka je Argungu kuka zo da mutuncin ku mun yarda
Muka je Argungu muka zo da mutuncin mu. To wannan ga ba dan ba gwagwarmaya ne ba. Kowa na son
Duniya da yawa tana cewa a'a, lallai dogon dogo ya kai final, an ba shi mota, kai kuma ka zo na uku, inda shi Bahagon Jamilun Bangi ya zan na biyu an ka ba shi kyautar mashin. An ce da mashin ɗin da an ka baka da motar dogon dogo haɗewa aka yi aka sai suwa aka raba, abin da duniya take ta faɗi kenan. Meye gaskiyar lamarin nan?
Social media ka san yanzu muna hira a bayyane. In muka fira duk duniya kowa zai ji.
Gaskiya ne.
Yawwa. Bahagon Jamilun Bangi ya samu kyautar mashin. Dogon Bahagon Audu wallahi ya samu kyauta ta naira 300,000. Mai gidan damben nan ya bashi.
Na.
Naira 300,000 mai gidan damben nan ya bashi. Ni tau mashin. Can da suka yi.
Susuwa.
Su Alhaji Alge.
Shin kai kana nan ba baka naka mashin ba?
Can da suka yi motar da dogon dogo ya ci. Ko ni ci mota ba dogon dogo ci mota ba.
Dogon dogo ci mota.
Dogon dogo ci mota. Ni ba ci mota ba. Dogon dogo ci mota, motar dogon dogo ya ci. Yadda Alhaji ya kashe kari ya sa baki da sauran samfota kowa sa baki. Aka ce na raɗe a wurin, na sha wahala a wurin, na bugi ɗayan mutane sosai da yawa wurin.
Ka wahala. An ce ka yi dogon dogo ma kisi nawa kisoshi a wannan.
To na yi shi kwama a wurin.
Eh.
To don haka ya haƙuri a sai da motar nan a raba biyu daidai, shi rabi ni rabi. Kuma mu yi sauran jama'a waɗanda ba su nasara a cikin wasan ba.
A wannan gaba gaskiya Alhaji Yahaya ya adalci, dama dai da yawa kowa ya riga san cewa eh shi mai adalci ne da sauransu da sauran ƙungiyoyi na ɓangaren Jamus da Kudu suna kamanta adalci akan irin waɗannan al'amura. To mashin ɗinka, mu je maganar mashin ɗinka. Shi mashin ɗinka shin ba a baka ba, an hana ka, ko kuma me yake faruwa? Saboda tun da kai ka zo na uku, ka zo na uku, a ka'idar dambe dole sai an baka kyautar na uku. Shin an baka kyautar mashin ɗin nan ko ba a baka mashin ba?
Dama ƙarin na uku yana da kyauta. To ni sun ce ban da kyauta.
Sun hana ka.
Sun hana kyauta. Alhaji Alge in sai Menka in ɗan daku su ne masu gidan nan ba. To suka ce ban da kyauta na uku ne. Haka suka ce.
A ka'idar dambe dogon shegiyar mota, dogon Bahagon Audu, ina jin shi ya zo na huɗu. To ta yaya an kai na huɗu ya samu kyauta amma a ce na uku bai samu kyauta ba?
Social media ina gaya ma ce ma so ne fa. So ne da ra'ayi irin nasu. Ai suka ce ga wanda suke so kuma ai ko sama da ƙasa ta haɗe ai tunda suka ce ga wanda suke so. Sai sun mai abin da suke so ai.
To gaskiya kan dai akwai rashin kamanta tsakanin dai Allah ga wannan. Saboda bayan da za a iya ce an ba na huɗu kyauta, a ce na uku an hana mai kyauta, sannan an ba na biyu kuma an ba na ɗaya.
Har to abin da aka bayar ma har yana waye muna ji abin da aka bashi har yana da kukan shi fa.
To
Da kukan shi an ba na huɗu ne fa ko ba na huɗu ne ba?
Na huɗu yanzu.
Na huɗu ne abin da samu kyauta naira 300,000 samu kyauta amma koma gehe ya kama kuka yana zagin su. Ya ce sai ya koma nan birni irin Abuja ko Kano ya je ya samu ɗan YouTube ya hau ya zazzage su. Abin da ya faɗa kenan. Da ya fushi ya faɗa da ida kaga da Bahagon Jamilun Bangi da mai ƙarfin taye da dogon Bahagon Audu tare suka je tafiyar nan Argungu. Duk da kama su ne bibbige ɗaya bayan ɗaya suka ɗora gudu. Eh mana, ɗaya bayan ɗaya suka ɗora gudu.
Mai ƙarfin tayewa ya fitar da shi a wasa? An ina jin kamar ba a bige shi ba.
Mai ƙarfin taye mai ƙarfin taye ya an bige mutum sama ya faɗo kace a ya je muna.
Ai ina jin kamar lokacin nan mai
Ko ba cikin nan gasan nan ba ba eh haka.
ƙarfin taye kamar ina jin kamar dogon Bahagon Audu ya jaye ma kowa ya jaye ma.
Ƙwarai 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 haka ƙwarai haka sosai ba cikin nan gasan nan ne ba haka.
Bahago, mu taƙaita Bayani akan wasan Argungu. A mu koma ɓangaren wasan ku na jiya, duk da ga ka cikin garin Ogere, Allah ya kawo ka cikin garin Ogere, kuma ka ci wannan shine karon farko da ka shigo cikin garin Ogere.
Sosai.
A za a iya cewa ka shigo da kafar dama, inda ka taho kana ta bige-bige. Akwai wanda ka fara dambe da shi wanda yake ɗan yalan autan Sakiru na ɓangaren kudu, wanda ɗan yalo za a iya cewa tarihin damben Ogere kila ma bai faɗuwa uku ba a cikin garin Ogere, ko kuma dai in ma yayi dai bata wuce biyar ba.
Haka.
Ina jin kafa damben nan dai, ina jin kusan tsawon shekara 2, ina jin dai so ɗaya za a iya cewa ya faɗi wannan gidan dambe, inda shi garkuwancin da ya bige shi. Sannan ranar da kuka fara dambe da shi kuma an ga Allah ya bashi nasara, Allah ya baka nasara ranar ka bige shi.
To.
Aka zo wasa na biyu kuma da kai da Dogon Mamman, inda shi ma ake ganin inda na ga Dogon Mamman ya tasowa ma kisa huɗu, kai ma ka tasowa mai kisa huɗu. Duk a ina ne aka yi wannan kisoshin?
Ka san komai muƙaddari ne daga Allah. Yanzu a harkar dambe, social media koyo nake yi. Amma a Harkar dambe ne yanzu koyo nake yi.
Wai kai yanzu ba gwani kake ba, koyo kake yi?
Amma kwacce ya aya wuri ake bashi.
Na'am.
Ai Dogon Mamman.
Hello.
Mu fara dambe ni Dogon Mamman. Dambe mu fara. Kwana Marga muka fara dambe ni Dogon Mamman.
A Niger State kenan ko?
Niger State.
Eh.
Kwana Marga mun yi mota ni da autan yan biyar. Muka ta yi. Autan yan biyar ce shi zai yi, ni ce a'a. Ni za ni yi. To ga ni ƙarfi ba wayo a lokutan. Ya autan yan biyar ce zai yi, ni ce a'a, ni za ni yi. Ya ce in bari yaron ya iya da ce a'a, bari kawai za ni yi. Muka je da mu Dogon Mamman. Kai duk inda muka yi amarya Dogon Mamman wallahi sai ya rawa. Da ƙyar ya sha. Muka dawo gari ya waye, muka dawo da mai mu Dogon Mamman. Allah ba ya sa a ya bige ni. Ka ji kisa ɗaya wadda Dogon Mamman ya taɓa mini.
Yayi ma.
Eh, kisa ɗaya ita Dogon Mamman ya taɓa mini. Na bige Dogon Mamman Makwa so biyu. Na bige Kwanan Marga. Kai akalla ma Kwanan Marga ita ce ba na bige so huɗu ko so uku. Na karya Kwanan Marga, ban san ko ya ka kisa da na mishi ba. Dai mamman mu Dogon Mamman kisa ɗaya taɓa mini.
To ya aka yi na ga ya tasowa ma kisa huɗu, kai ma ka tasowa ma?
Wannan zuga ce mana.
To me yasa akasarin yan dambe kuke yin wannan, ba ku taɓa bige mutum wani lokaci sai ku ce kun bige shi?
Masu ƙarya kenan. Ni ka dibe ni tsari na, ni in ban bige ba za ta ce ai ban bige ba, tun na san eh akon a tashi za ta haɗa. Kuma akon a tashi ai za mu yi damban. In ban bige ba za ta ce ban bige ba. In za na bige kuma in za na bige ni a yanzu na kai ni da dambe in za mu yi dambe da kai ya. In Allah ya so ya yarda. Dan ka bige ni ba za ni ɓoye kisa ba. Ba na ɓoye kisa tun da akon a tashi bige ka za ni fa in Allah ya yarda.
Wai ba Me yasa wani lokaci aka yi samun matsala a ɓangaren ku na Gurmaɗa, idan mutum ya riga ya zama cikin ƙungiyar ku ta Gurmaɗa, idan ya riga ya fita, idan kuka je a gidan dambe kuka same shi, sai ku rasa wanda za ku yin dambe da shi sai dai shi wannan wanda ya riga ya bar ɓangaren ku?
Bige ka za ni.
Mina na kuke ji a zuciyanku idan mutum ya zama ɗan damben ku ne ya riga ya koma ɓangaren Jamus ko ya koma ɓangaren kudu?
Babban gida gida ya bashi.
Eh, to ka san kwabbar gida aka ce gida ya bashi. Ko ba shi ba ne? Ni bakin farkon dambe na ba san ɗan dambe da a Gurmaɗa ba ya koma kudu ko arewa. Zan ji an ce mai ƙarin ta yi Gurmaɗa ne ya koma kudu.
Ya koma kudu.
Eh, dogon Mamaɗiga aka ce kuma Gurmaɗa na ya koma Jamus. Duk lokacin da aka yi haka ba fara dambe ba.
Akwai Akwai Bahagon Mai Bulala wanda yanzu ake kira Garkuwan Dutse, wanda shi ma da ai Gurmaɗa ko da ya bige Ali Kanan Bello a Kano lokacin da ai Gurmaɗa ne.
To lokutan ba fara dambe ba.
Na'am.
Ba fara dambe ba a lokacin nan. Dan duk wa'yan suka koma Gurmaɗa duk lokutan kai in san su ma.
Sannan akwai Shaƙi wanda yake da ai Gurmaɗa ne kuma ya koma ɓangaren kudu.
Shi Shaƙe wanga wanda muka yi damben a garin. To kaga duk lokutan da ma gidan ko suka yi dambe ma ni suna Gurmaɗa ma ba fara ba.
Ai Shaƙe bai daɗe da komawa kudu ba. Duka duka magana aka yi ta daga shekara 2 zuwa abin da ya kawo yau. Duka duka bai wuce shekara 2 ba.
Suka
Shi ma Garkuwan Dutse duka duka yanzu bai cika shekara 3 ba a komawa ta ɓangaren kudu. Ko akwai wani sirri ne wanda kuke gaya ma junanku wanda yake idan mutum ya riga zauna cikin ku an gaya mai sirri, duk lokacin da ya riga ya bar ɓangaren ku ya koma kudu ko ya koma Jamus, shi yake sa kuna jin haushi ne da baƙin ciki ne, kuna son koyo shi, eh, ku same shi ku make shi?
Gaskiya social media ai abin akwai haushi da baƙin ciki a ce kana tare da kai mutum lami lafiya.
Kuna wuri guda, ko in ce kuna wuri guda, a tashi a kwam, in baka nan baya nan, in kana gari kaza za a same ka, in yana can za ka je, in kana nan zai zo. A ce an waye gari wai har ai mai abin da zai bata mai rai, duk abokan da aka gare a Gurmaɗa ko wanda ya gaza ba shi shawara da abin da aka bata mai rai ya yi haƙuri. A ce duk mutanen da yake tafiya tare da su ba wanda ya sauka da yi. Ana cewa kana Gurmaɗa an yi ma laifi, kana dambe ka rasa sapota waɗanda ka son ka masu baka magana su ce ka yi haƙuri kada ka canza ra'ayinka.
Ai wannan Bahago ba magana hankuri ba ko ba haka ba, duk wanda kaga ya shigo dambe, dambe dai wanda ake yi yanzu ba wai wanda an kai a baya ba. Wanda an kai a baya shine na neman suna. Amma wanda duk ake yi a yanzu, duk wanda kaga yana yin dambe ba wai yana yi ne don neman suna ba, a'a, shina yi ne na ya samu kuɗi. Sannan kuma kasuwanci ne kuka shigo yi. Duk ainihin waɗanda na lissafa ma waɗanda suka bar ku suka koma Jamus, Gurma, kudu da sauransu, duk akasari sun koma don kuɗi ne, an sai su ne, ba wai sun koma don ra'ayin kansu ba. Ko kai nan da kake ta alfahari kana bugun ƙirji da cewa kana kare martabar Gurmaɗa, ina jin in ka ga wasu 'yan kuɗi masu nauyi irin miliyan 1 ko 500,000 tsaf ka koma ɓangaren Jamus.
Ba ni so. Ba ni so, ba ni so. Ina ai ba wannan magana.
Kana ganin
Allah ba ni so. Allah ba ni so. Wallahi ba ni so. Wa kai yanzu ni ka san abin da a haushi na social media, ka san abin da bakin ciki na. To abin da nake kwantawa da shi a cikin rayuwa na in tashi da shi ba shi da ƙarfi ba, ba shi ne wayo yanzu fa.
Gaskiya.
Abin da a bakin ciki na shekarun jiya bugun da an kawo garkuwa shi a bakin ciki na yanzu Autan Mamman. Ka ga bugun nan?
Autan Mamman na ganin nan.
Autan Mamman ya bi garkuwa, inda garkuwa duka ya faɗi, Autan Mamman ya daina, bai ba bugun garkuwa ba, garkuwa miƙe tashi.
Wai
Da shi nake kwana yanzu nan wurin da nake yanzu, shi ne bakin ciki na, shi ne bakin ciki na, ko ce ma an kai hawan jini ya kama ni yanzu shine damban.
Shin kai dai ka yarda cewa dai garkuwa ya faɗa wannan wasan kenan?
Iya, ya gurbana to ai ana faɗuwa ai.
To, Tsaya, tsaya. Ai da yawa mutane suna nan, wasu Gurmaɗan ku suna cewa garkuwa ya faɗi, wasu garkuwa bai faɗi ba, wasu jama'a suna cewa garkuwa ya riga ya faɗi, ƙafa ta kai ƙasa. Kai dai ka yarda da dai ya riga ya faɗi kenan?
Eh, ya gurfana.
Amma ba ba da kisa.
Ya gurfana ba ba kisa ba. Ya gurfana, gurfanawa da yayi, gurfanawa da yayi ba ni ba ita ne abin nan ba. Gurfanawa da yayi garkuwa ya gurfana amma duka.
Autan Mamman bai daina bugu ba, wasu sun ce nan ne ba ta kisa.
To Ba dambe ne ba, kawai faɗa. Yawwa, hi ba dambe ne ba Autan Mamman. Dambe Autan Mamman dambe ne, ko in faɗa ko kai in faɗa, ni yaro ƙasa ga Autan Mamman nake a harkar dambe, amma yanzu da ya kai muzanin ni ma tun da Allah ya bani ƙarfi da ƙwazo da iyawa, dole in tunkari Autan Mamman.
Kana ganin wannan rigima kana iya tare ma garkuwancin da ita yanzu?
Wallahi za ni iya.
Autan Mamman.
Wallahi za ni iya. Wallahi za ni iya.
Autan Mamman yana da haɗari sosai.
Wallahi.
Dambe ya taɓa haɗa ka da kai da shi?
Ba dambe bai taɓa haɗa mu da Autan Mamman ba, amma wallahi za ni iya. Me ake so ka sa a rayuwarka? Abin da ake so ka sa a rayuwarka, kana dambe ina dambe. Kawai ka sa gurin duk lokacin da kuka taka na mai kai mutum, wallahi na bige.
Bahago, mina na ka taka a duniyar dambe yanzu daidai da karan kai ke tashi yanzu kake lokaci yanzu, mina na ka taka wanda kake tunanin kana iya tunkara Autan Mamman?
A duniyar dambe yanzu.
Allah.
Tun da dai iyayena suka ce in je in yi, Allah ya tsare, Allah ya kare, kuma nassa Allah gaba da manzonsa. Kuma Allah ya ce ka ta, Allah ya ce in ta taimake ni. Kudu ko Jamus, wallahi ba zan raga ma kowa ba, sha ma Allah. Wallahi ba zan raga ma kowa ba. Duk mai duka wai irin garkuwa ko irin Mai Takwasara. Kai duk dai wanda za a kudu ko arewa, wallahi ba zan raga ma kowa ba. Kuma wallahi yaƙi na hannu da kowa na shirya a yanzu nan.
Bahago, mu koma akan damben ku na jiya wanda kuka buga a nan cikin garin Kwagiri na naira 200,000, wanda ciyaman Dan Malikin Argungu ya samu ku, wanda kun buga a jiya 31 ga watan uku shekara ta 2026. Ciyaman Dan Maliki ya samu ku dambe na naira 200,000 da kai da Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, inda a turmin farko kun yi dambe, ka yi dambe, shi ma ya yi dambe, inda ga turmi na biyu Allah ya ba Alasan nasara ya bige ka. A damben da kun kai jiya, ban sani ba ko ka bibiya ka koma ka yi kallo daga farko har ƙarshe, saboda akasari yan dambe da yawa wani idan ya yi dambe ya yi nasara ko rashin nasara yakan jawo bidiyon nan ya rinka kallo ya ga inda in rashin nasara ya yi zai ga irin kuskuren da ya yi, ya duba ya kuskuren da ya yi domin ya gyara don gaba. Idan kuma nasara ya yi zai duba ya ga irin Bajintakar da ya yi domin ya ci gaba da yin haka don gaba yana tunanin zai iya samun wata nasara inda ya ci gaba da yin irin haka nan. Kai me ka duba a bidiyon nan? Wani irin mistake kaga kayi a wannan damben da kun kai jiya har Allah ya kaddaci Alasan ya samu nasara a kanka?
To, ai ga damben da muka da jiya da mu da Alasan, an yi dambe, ya dambe ko? To damben ne ban duba ba. Ban duba ba akan abin da sa ban dubi damben ba kwata-kwata, magana gaskiya ba, magana Allah da Annabi. Kwata-kwata bai tsammanin Alasan zai bige ni ba, magana gaskiya ba. Wallahi a jiya.
Saboda ni, saboda kasancewar irin shirin da kaga kayi, ko kuma a'a saboda kana tunanin Alasan bai yi ka ƙarfi ba, ko kuma mina na dai yasa har tunanin rashin tunani ya shigo ka na cewa Alasan ba zai taɓa bige ka a wannan damben ba, kuma bayan a baya can ya saba tsallaka ka?
Aha, ba wani shiri ne ba. Ai abin daga zuciya ne. Kawai na jajirce, kawai dambe za a yi, dambe za a yi, kuma dambe na ƙwarai sosai za a yi, dambe mai kyau a faranta masu yare, ko ba shi ba ne? Magana gaskiya, a harkar dambe mu na jiya da Alasan, bai dan mana Alasan zai bige ni a jiya ba. Ba wani shiri, kawai haka kawai komai na dangane na bari ga Allah, ko ba shi ne ba? Amma magana gaskiya, bai dan mana Alasan zai bige ni ga jiya ba.
Babu, Alasan ɗan dambe ne mai haɗari wanda yake yau ko Dogo Mai Takwasara taka dambe da Alasan yana iya kawo maka ne faɗuwa.
Sosai.
Amma kai ka ce a lokacin da kuka taka dambe kana da ƙwarin gwiwa, kana da confidence wanda ya nuna ma da cewa Alasan yana da wuya a ce Alasan
Ba fargaba akai social media. A lokacin da naka tsoron Alasan, a lokacin na tsoron Alasan.
Wani lokaci ne ake tsoron Alasan?
Lokacin da muka dambe da mu da Alasan, me sunan garin? Sokoto ko?
Sokoto.
Sokoto. Lokacin da muka yi dambe da Alasan Sokoto, Katsina, daga Katsina. Katsina da Katsina da Sokoto mai dambe da Alasan. A lokacin da muka yi dambe da Alasan Katsina da Sokoto, duk yana tsoron Alasan. Magana gaskiya ko? Yanzu nan ba ni tsoron Alasan. Alasan baya gabana. Alasan dan dambe ne, ko in faɗa ko kan ma in faɗa, dan dambe ne. Amma Alasan baya gabana. Magana Allah, ba zan sa Alasan a rayuwana ba. Ni a yanzu nan duk lokacin da muka taka dambe da mu da Alasan, duk da ya fi ni wayo, to ina ganin Allah ya soya da mu da Alasan, ko ban bige ba, ba zan sa ran yanzu Alasan ya bige ni ba. Magana gaskiya ba, ko ya tashi diro ko kowa ya ci wani.
Kamar
Amma yanzu nan gaskiya, yanzu nan dai halin gara kenan, yanzu ba zan sa Alasan ina sai dai Allah ya kawo.
Babu Kamar bayanin da ake yi na cewa a da kana jin tsoron shi, a yanzu ka daina jin tsoro ne. Mu fara a ɓangaren ka. A ɓangaren ka, mina na canza daga wancan lokacin da kake jin tsoro ne zuwa wanga lokaci da kake yanzu wanda kake cewa ba za ka ji tsoro ne ba?
A lokutan da nake tsoron Alasan, a zuciya ne bata bushe ba. Zuciya bata bushe ba, kuma a lokutan ba ƙarfi ba wayo.
Kana ganin yanzu ƙarfin ka ya ƙaru fiye da can bayan da
Sosai sosai. Yanzu ka ji na gama na yanzu ma magana da muke da murkai, na ce yanzu nan Alasan bai fi ni ƙarfi ba. Wayon ma kai, Alasan bai fi ni ƙarfi ba, bai fi ni wayo ba, ya fi training.
Da yawa.
Na yarda da wannan da yawa, Alasan yi training, amma wayo ko ƙarfi Alasan bai yi ba, amma ya yi training.
Da yawa akwai gurin waɗanda waɗanda suke cewa jiya Alasan kawai tsantsar gogewa ce ya nuna ma, ba wai ƙarfi ko ƙwarewa ba da sauransu. Kai ya kai ji a maganar suke faɗi, ya kai saurare ta?
Magana da sapota ka faɗi kan damben mu da Muru Alasan, suna magana cewa Alasan ya nuna mai Gogewa ne kawai da da abin nan.
gogewa. ba wai ƙarfi ko kuma
Magana su gaskiya ne, magana su kuma kan hanya take. Kuma in Allah ya soya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Muru Alasan, ba sa hannu ba.
Ba ma fara ba.
Ba a fara ba, ina ba magana fara da mu Alasan ba a fara ba, yanzu ne za a shiga. Ya mini kisa biyu, ɗan dai kisa biyu, Alasan ya mini kisa biyu yadda ya sani. Amma yan kallo na faɗin duniya gaba ɗaya, ku ci da bibiyan mu da mu Alasan muka sa hannu. Alasan na Kano, za na je Kano.
Alasan Yana Lagos.
Alasan na Lagos.
Amma zai je Kano.
Alasan na Lagos. Zai je Kano. Alasan yan Allah bai tsaya in ma Lagos Alasan ya je, za ni je in ce mu Alasan Allah su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna kawo Alasan.
Yanzu kana nuna cewa kenan yanzu idan Dan Maliki ya cire wani kuɗi ya ƙara cewa da kai da Alasan a maimaita mai wannan wasan, kana nuna cewa zuciyarka ba za ta karye ba?
Ina, ina, ai a yanzu nan da annabi ai da mai rambe Alasan, ai Allah ya soya da mai rambe, Allah ya soya da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da amma yanzu da mun koma malamai mu sai Allah ya so an tashi.
Yanzu idan za ku sake Yanzu idan za ku sake dambe da kai da Alasan, wani irin salo na za ka zo mai da shi?
Babu fargaba yanzu nan, ba tsoro.
Bambanci ne da wanda ka fito mai da shi a baya.
Ai ƙarfi ya kawo tsoro ya ɗebe. Ai jiya da ban wani jiya a gane ko akwai abin da na ga ai bai son haka, sai ni daina.
Mina nan.
Yawwa, lokacin da na dafa, ai ka san na san ni na san na mangare na juyawa, na san da wannan. A lokacin da na dafa ya ɗauke kaina, ka gane ko, sai mina haka girgiza kai ne. Yawwa, ba irin nutsu na mai ba, goshi ni dafa mai, goshi ni dafa mai, ni dafa mai goshi, sai ni ja kaina, sai ni ga girgiza kai ne, ba zan so, bai son wannan. Ka gane? Kuma duk lokacin da muka yi dambe da Muru a ɗayan, duk lokacin da za mu dambe da Muru Alasan, ba mu yawan can dambe ba, mu dambe ba, mu dambe a jiya Ogere ba, salon da ne ya tsallake tarkuna ko ƙarya ne? Eh, to ni ma zan canza mai ai. Yawwa, yanzu an dambe kawai ana cewa wai ba ko ne ba, to ni ma zan canza mishi ai.
Babu jiya.
Ya da kawai da
Jiya a kirarin ka bayan kun yi dambe kun gama, na ji kana cewa Ali Kanin Bello kake jira yanzu shine gaban ka da sauransu.
Sosai. Yanzu ba ina ga ma.
Kana ganin baka kwanta kura ba?
Ina social media, kai social media, kai ni ba Allah a guda social media yaƙi da ɗayan kudu ko dai jamu, wallahi na shirya. To ƙarfi ya kawo tsoro ya ɗebe.
To.
Eh mana, ƙarfi ya kawo tsoro ya ɗebe, mu ba da jikin mu a buga ko ba shi ne ba.
Bahago, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu. A yan dambe masu neman fansa a wurin Bahagon Tabara, waɗanda ya bige ba su rama ba, ko kuma waɗanda ke neman suna, to Bahagon Tabara ne yana cikin garin Kwagere.
Sosai.
Idan mutum yana neman suna ko kuma neman fansashi, to hidiro cikin garin Kwagere. Bahagon Tabara yana nan cikin garin Kwagere, yana nan yana ci gaba da cin karensa babu baka. Sannan 'yan kallo na duniya mai son ya ba mu shawarwari da dai sauransu, zai iya kiran mu da wannan lamba da take kan wannan bidiyo, gare ta za a same mu da sauransu. Bahago, mun gode da ba mu wannan lokaci da kai muka tattauna da kai. Sai dai ban sani ba ko akwai wata magana da kake son ka faɗi ka gaya ma mutanen duniya wanda yake ni ban tambaye ka ba.
To, 'yan kallo, kada ku manta, ni dai ne naku Bahagon Tabara, mai buga dambe a gefen Gurmaɗa. Abinda muke so da Allah, muna son a taya mana addu'a kuma a yi mana fata mai alkhairi. Abinda muka yi a wasan mu ta dambe, inda ba mu yi daidai ba, manya na gaba gare mu wanda suka rige mu a cikin wasa suka san abin da a wasa, su gyara mana, su aza mu ga hanya daidai, ko ba shi ba ne?
To shi kenan Bahago, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. Idan kuma nan gaba mun samu dama ko kuma ciyaman ya ƙara sama damben kuɗi, to za mu tattaki mu iske ka inda yake, mu ƙara haska ka da kyamara, mu ji irin cika bakin da za ka yi akan Alasan. In kuma ba ga Alasan an ka sama ba, ga wani Jamus an ka sama ko kuma Gurmaɗa ko kuma Bakude, to haka dai duniya za ta ji kamar yadda an ka sani an ka saba.
To, 'yan kallo, ina wa kowa fata alkhairi, ina wa kowa fata alkhairi. Na gode, na gode, na gode.